Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Masarautar Kasmuri kashi na uku, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Washe gari aka tashi da shirye-shiryen biki, saboda haka kowa ka gani yana ta aikin da aka bashi. Wurin ba da horo ya leƙa don ya ga irin nasu salon. Da mamaki ya bi filin da kallo da masarautar Laisamar ce, da yanzu wurin a cike yake da manya da yara ana ta koyon makamar yaƙi. Ƙila hutu suka samu saboda shagalin biki. Ya ja dogon numfashi sannan ya ambaci sunanta a fili. Cikin ranshi ya ce, ba tun yau ba kika yi min nisa na sani. Sadauki Saifullah ya ji an kira, da sauri shauƙin da ya ɗebe shi ya washe. Bai juya ga mai kiran ba, sai da ya sake kiran sunan shi. Sarki ya ce in taho da kai. Ba fargaba ya juya ya bi shi. Za su shiga fada ya ga wani ƙayataccen amalanke mai tutar masarautarsu. Da sauri ya ƙarasa cikin fadar yana fatan zai ga wani da ya sani. Akwatunan ƙarfe ya gani a rufe a cikin fadar. Sallama ya yi, Sarki Ammar ne da kansa ya amsa sallamar. Ka buƙaci ganina ran sarki ya daɗe. Sarki ya ce eh, kyauta daga masarautar Laisamar a bawa Gimbiya Sailuba. Akwatuna ne guda bakwai, tsayinsu zai yi ƙafa 3, faɗinsu ma haka. Na tura Yarima Mamun ya dubo mana abin da ya faru a Laisamar, ya kuma sanar da saɓanin da muka samu har aka rasa Yarima Sa'ad. Sadauki ya ce Allah ya ja zamanin sarki, dakarunku da ke kewaye da masarautar Laisamar fa. Sarki ya ce Mamun zai dawo da su. A hankali ya ce zan so in jira har sai ya dawo in ba matsala. Sarki ya shiru bai ce komai ba sai ya ce zan je in shirya ma ɗaurin aure. Sarki ya ɗaga kai sai waziri ya ce an sallame ka. Ya juya zai bar fadar aka ce ya jira a biyo shi da akwatunan. Gaba ɗaya bayin da suka ɗauki akwatunan har zuwa masaukin shi. Kaya ya sauya daga na dakaru zuwa wani yadi kalar kore da aka yi wa aiki da farin zare a gaban rigar, wurin kafaɗu kuma hannun rigar. Rufe ɗakin ya da makulli bayan ya fesa turare sannan ya koma fada. Ko da ya shiga da sallama wurin ya cika maƙil. Sarki sanye yake da kaya farare sai rawani ja sai alkyabba fari mai kwalliyar ja. Jama'a sun cika fadar sarki ba masaka tsinke. Kowa ya ci ado sai ƙamshi ke tashi, fadar kanta an ƙayata ta. Ya gane wasu daga cikin baƙin sabida sarakuna ne da 'ya'yansu maza. Yarima Haidar ne ya shigo cikin farin yadi mai aikin zare kamar na azurfa. Ya sha farin rawani ga dogarai na take mai baya suna mai kirari. Sannu-sannu cikin isa ya nufi wajen da aka tanadar mai ya zauna. Tambura aka fara bugawa nan sarki ya saki ƙayataccen murmushi, dogarai suka fara shigowa kafin ango ya sa ƙafa ya shigo. Babu mai yi mai kirari don ya tsawata musu suna farawa. Manyan kaya ne a jikin shi na wani yadi mai sheƙi kalar zinari da aka yi wa ado da zare mai kalar ƙasa-ƙasa. Ƙanshin da ango ya shigo da shi daban ne, sai cika yake yana batsewa, hakan ya ƙara mai kwarjini da haiba. Fuskar shi ba wani annuri, sajen shi da ke ta sheƙi kawai ke haske fuskar tashi. Bai sa wani rawani ba sai hula wacce ta sha ado da kaloli masu duhu. Takalmin shi kawai abin kallo ne, irin na sarautar nan ne mai ɗan tsini a gaba. Wuri aka share mai bisa kilisa kusa da sarki, daga hannun dama ya zauna. Nan dogarai suka hau yaba kyan da ya yi. Bai iya hanawa ba sabida sarki da ya nuna jin daɗin hakan har ya watsa musu silalla. Haidar ya ja dogon numfashi ya ƙara danna zuciyar shi. Sai dai da ya kalli inda Sarki Ammar da Yarima Badar ke zaune sai natsuwa ta nemi gushe mai. Waziri Musa ne ya miƙe da izinin sarki ya sa aka iso da liman.
Sannan aka ce Sadauki Saifullah ya matso tunda shi ne zai zama waliyin Gimbiya Sailuba. Ana shafa fatiha maroƙa suka fara aikinsu. Nan da nan aka haɗa waƙa ana koɗa Yarima Badar. Cikin waƙar ake cewa ya ciri tuta da ya sace zuciyar Gimbiya Sailuba. Bayan sarakuna da yawa sun neme ta ba su samu ba, maroƙa suka ci gaba da zuzuta kyan Sailuba da farin jininta. Sadauki ya miƙe ya nufi inda maroƙa suke, ya aje wata 'yar lalita da ke cike da gwalagwalai. Nan da nan waƙa ya koma kan shi, duk wanda ya zo ya cika maroƙa da kuɗi sai su hau yi mai waƙa suna yaba mai. Haidar ne ƙarshen miƙewa da dogarai biyu a bayan shi. Bayan ya ba da kyautar shi suka hau yi mai waƙa shi da mahaifiyar shi, 'yar wazirin wani gari wani masarautar. Haidar ya matsa kusa da Badar wanda ya ɗauke fuskar nan tashi tamau ya ɗaure ta. A ranshi yana cewa lallai an haɗa shi da shu'umar mace. Kamar Haidar ya fahimce shi, ya zo ya ƙara harzuƙa shi. Na sara maka Badar, kalli mutanen da suka zo gaskata zancen auren Sailuba. A haka ma cikin ƙanƙanin lokaci aka yi gayyata. Da an ba da isasshen lokaci ƙila da fadar nan ba za ta ɗauki mutane ba. Badar ya ɗaga kai yana ƙara hura hanci. Ka san Mamun da son littattafan tarihi. A cikin ɗaya na taɓa karantawa cewa har uba da ɗa sun yi faɗa saboda matarka Gimbiya Sailuba. Jinjina Yaya Badar, ba tare da nema ba ka samu allura cikin ruwa. Zan dinga zama kusa da kai ko na taki sa'a irin taka. Wani kallo Badar ya yi ma Haidar, ya fahimci ma'anar kallon amma ya basar. Ya ci gaba da sako zance kaɗan-kaɗan kamar yadda yake cikin tsananin farin ciki. Nan kuwa ta ciki tana ciki. Na ji Sadauki Saifullah ne wanda zai koma Laisamar. Ka san me? Gwara ya tafi don na ji an ce. Ya rage murya yana raɗa ma Badar sauran maganar a kunne. Na ji an ce shi Sailuba ke so, shi ya sa ba ta taɓa kula kowa ba. Badar ya damƙe hannuwan shi, Haidar na ganin haka ya saki murmushi yana gyaɗa kai, shi kaɗai ya san abin da zai cimma da wannan kular da shi ɗin da yake. Cima kala-kala aka fara shigo da su cikin masu kawo abinci har da jakadiya. Ba ta ƙarasa inda su Badar suke ba, don dama manyan sarakunan da suka samu halartar bikin ta zo ta gani. Tsabar tsegumi. A ɓangaren Gimbiya Sailuba kuwa, wajejen ƙarfe 10 na safe aka shigo ɗakinsu. Wacce ta shigo sanye take da alkyabba, don haka ta san Gimbiya ce. Wani wulaƙantaccen kallo ta bi ta da shi kafin ta ce, "Ku aje mata." Nan aka fara shigo da kaya niki-niki. Kyauta ce wannan daga ɓangaren Yarima Mamun da ƙannen shi Gimbiya Asiya da Nadiya. Cewar babba daga cikin kuyangin da suka shigo tare da Gimbiya Asiya. Fatan alkhairi, kai sunkuye ta ce ma Asiya na gode. Mahaifiyarsu ba ta da rai da kin je ta sa miki albarka kafin a kai ki ɗakinki. Shi ya sa suka kawo miki kyautarsu don kina gaba da su. Kuyangarta mai suna Furera ta ƙara da Gimbiya Asiya kenan ita ke bi ma Yarima Mamun, sai Gimbiya Nadiya. Gimbiya Nadiya mai sauƙin kai ce, akwai ta da raha, ita kuma Gimbiya Asiya tsauri ke gare ta, kuma ba ta son shiga harkar kowa amma tana da mutunci. Tuno Jawahir ta yi, hakan ya sa ta fara zub da ƙwalla. Furera na cikin bata baki ne aka shigo da sallama, tana ɗago kai sai ta ji an yi guɗa. Wannan ita ce jakadiya, Furera ta raɗa mata a kunne. Cikin muryarta mai shegen ƙara ta ce, "Tabarakallah masha Allah. Kai kai kai, yau sai na karya ƙugu tsabar rawa. Sarauniya Kamariya ta yi sa'ar suruka ta wajen kyau." Sailuba ta duƙar da kanta ƙasa. Babban saɓo kenan da aka aikata, amarya ba lalle a hannu. Jakadiya ta ƙaraso kamar irin sun saba ne ta zauna kusa da ita. "Wannan fa?" Ta tambaya a yatsune tana ɗaga kayan da aka kawo cikin kwandon kaba ɗaya da ya sha kwalliya. Ita da Furera suka yi shiru babu wanda ya ce komai. Nan ta hau binciken kayan tana ɗagawa ɗaya bayan ɗaya. "Bari na je na dawo," ta miƙe ta tafi.
Kwata-kwata ba ta ɓoye ganin ƙwaƙwaf ta zo ba. Me ya faru yanzun nan? Furera ta ɗan yi dariya. Jakadiya ta hannun daman surukarki ce. Kar ta je ta tsegunta ma sarauniya Ƙamariya wani abin a kanki. Furera ta miƙe tana cewa, bari ki ga, mun kusa miki lallen nan. Kar ya zama abin magana. Yau da asuba ma ya kamata a ce mun yi miki wankan lalle, sai dai mutuwar ɗan uwanki ya sa ban tashe ki ba. Tana fita Sailuba ta fashe da kuka, fuskar ta duk ta kumbura alamun kukan da ta sha jiya da daddare. Mutuwar Yarima Su'ad ya zo mata bazata, kuma a ce a masarautar da aka kashe shi za ta yi aure. Tana cikin kukanta Furera ta dawo da ƙwaryar lalle, wasu kuyangi kuma na biye da ita da abinci. Gimbiya, don Allah ki yi haƙuri, abin da ciwo sai dai kuma komai mai wucewa ne. Ki sa a ranki alkhairi ne duk abin da ke faruwa da ke. Share hawayenta ta yi sannan ta ce ita ta ƙoshi da abincin ma. Tun jiya rabonki da abinci, kuma wannan musamman aka kawo miki daga ɓangaren Sarauniya Hamida. Girgiza musu kai ta yi tana ƙoƙarin komawa saman gado. Gani ta sun rufe abincin suna turewa gefe guda, sai suka jawo ƙwaryar lallen. Ba za ku ci abincin ba? Furera ta ce, kina wannan halin ina batun cin abinci Gimbiya. Kuyangi biyu ne suka sa baki wajen bata baki, suka yi magiya har ta gaji ta sauko. Sai dai tana ganin farfesun kajin da ya ji kayan yaji ta girgiza kai. Ina ci yaji da mai sosai, za su tada min da zuciya, kuma madara na sa min kasala, ku ci kawai ku manta da ni. Kuyangin suka ce su ma sun ƙoshi. Furera ce ta sa hannu da niyyar ɗauka sai ta fasa. Gimbiya, inda gaske ba za ki ci ba na san waɗanda zan ba. Akwai yaran wasu bayinmu da ba su samun abinci a kullum. Sailuba ta ce to ki kai musu. Furera ta kwashi tasoshin ta fita, su kuma kuyangin suka fara haɗa lallen. An yi na hannu ana sawa a ƙafa ne suka ji gidan ya kaure da guda. A kowane saƙo da lungu guda ake yi, gabanta ne yanke ya faɗi har jikinta ya fara kyarma. Bisan ni Gimbiya ki yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata daga cikin kuyanginta ce ta ce ki yi haƙuri Gimbiya, za ki zo ki saba da masarautar tamu. Furera ta caɓa zancen da cewa, yauwa kun ji abin da ya same mu jiya? Wai sai ga maciji har cikin ɗaki. Furera ta ce, eh ni kwa sau ɗaya ma ban taɓa ganin maciji a fada ba, balle har cikin ɗaki, abin da mamaki. Duk suka ce hmm kawai suna taɓe baki. Ba ta kawo komai a ranta ba, kawai ta share zancen, da ita ce ba ta zo cikin sa'a ba. Can ƙasa ranta kuma fargaba ne ya yi mata cunkus. Tana tsoron haɗuwa da mijin nata. Ana gama wanke lalle ne sai aka haɗa ruwan wanka, kuyangin nan suka haɗa abubuwan kayan ƙamshi iri-iri a cikin ruwan, sannan aka ce ta shirya a yi wankan. Ta Allah ku miƙa godiyata ga mahaifiyar Yarima Haidar. Suka ce ba komai. Ai za ki zo ganin ta anjima. Duk da ba za ki ce komai ba kuyangarki ce za ta yi miki godiya. Furera ta taimaka mata ta wanke mata kanta da kuma turara mata shi. Robar wankan da aka haɗa mata ruwan wanka ta shiga. Ta ɗan daɗe kafin ta fito. Furera na cikin mulke mata jikinta da mayuka ne masu ƙamshi aka yi sallama, aka kuma ce saƙo daga Sadauki. Can ƙuryar ɗaki ta shiga, ita kuma Furera ta tsaya amsar saƙon. Da ta fito ta ga akwatuna, aka kuma miƙa mata wasiƙa. Hannu na kyarma ta buɗe ta fara karantawa. Da sallama aka fara, sannan ummanta ta yi mata bangajiya, sanar da ita ta yi ta aiko mata da kayan da ake ba surukai da kuma wasu abubuwa da za ta buƙata. Fatan alkhairi ta yi mata sannan ta yi sallama. Kuka ne ya zo mata amma ta danne kafin ta ga wasiƙar Sadauki kenan. Tana ganin ya ce zai tafi gobe ta zube a ƙasa tana fashewa da kuka. Furera ce ta zaɓa mata kayan da za ta sa da kuma kayan adon da za ta haɗa da su. Bayan ta aje farin alkyabbar da ta fiddo mata, ta buɗe sauran akwatunan, ta tsara kayan da za su fita da su da na Sarki Ammar da kuma na matan shi.
Sauran kayan kuma da za a kai mata ɗakinta a haɗa ta da su. Wasu kayan ta cire tana sawa waɗanda za a kai ta ɗakinta da su. Wani yadi ne fari mai laushi. An yi mai aikin fulawa da farin zare, alkyabbar fari shi ma da farin kwalliya. Jikinta ta kalla da ya tashi ya yi dabbara-dabbara kamar an zane ta. Furera na ganin ta tashi. Da zafi ne Gimbiya ta girgiza kai tana shafawa. Ya kamata mu sanar da jakadiya a duba da an samo miki magani ji fatarki ba. Furera na shirin tafiya sai ga tawagar 'yan ɗaukan amarya suna waƙoƙinsu, wasu kuma na ta zuba guda. Bari a kai mu can ɗakin naki sai mu yi magana. Sailuba ta ce dare ma ya yi yanzu, ko za a yi wani abu sai gobe. Ƙarasa shirya ta Furera ta yi kafin ta rufe mata fuska ta ce, ina so in yi magana da Sadauki. Furera ta ce na yi zaton zai neme ki ku yi bankwana ma. Cikin raɗa ta ce, an jima in komai ya lafa sai mu je ki gan shi. Sailuba ba ta ce komai ba ta amince da shawarar. Wurin Sarauniya Hamida suka fara zuwa ta kawo kyauta ita ma kuma an cika ta da kyauta. A ɓangaren Kamariya suka samu sarki don haka sun ɗan fi daɗewa a can. Ana kai ta ɗakinta duk 'yan rakiya suka watse. Ya rage daga ita sai Furera. Gimbiya mu je yanzu ko mu bari sai an ɗauke ƙafa. Sailuba ta ce, ai ke kina nan ko? Furera dan shi ta ɗan yi murmushi. Gimbiya Yarima Badar bai san kuyangi da bayi na yi mai bai san kuyangi da bayi na mai shawagi sa ransa a ɓangaren shi. In kin ga na zo nan to da izinin shi, da na fita yanzu sai kuma an neme ni. Sailuba ta sauko tana zura takalmanta. Sauya shigar jikinta ta yi sannan suka fita. Ba su gamu da kowa ba ɓangaren Yarima Badar sai da suka shiga sashen Gimbiya Kamariya, inda har yanzu ake cin biki. Ƙasa-ƙasa ta yi da kanta suka ci gaba da tafiya har ɓangaren Sadauki. Da kanta ta ƙwanƙwasa ƙofa ba a amsa ba kuma ba a buɗe ba. Ta san Sadauki da jan aji don haka ta ƙara bugawa da ƙarfi. Yana buɗewa ta ɗan warware lulluɓinta. Gimbiya ta gefen shi ta bi ta shiga ɗakin. Tafiya za ka yi? Ya ce eh, ba a sa raina ba, na ga kamar ana so in tafi ne. Kallon juna suka tsaya yi har 'yan daƙiƙai suka wuce kafin ya ce, ina miki fatan alkhairi. Fashewa ta yi da kuka tana cewa, na gaji da jin wannan kalaman, ni gida nake son in koma. Sadauki ya shiru yana sauraron kukanta. Tana cikin yin kukan ne ya ga ta fara sosa hannuwanta. Gimbiya lafiya? Tsaye ta miƙe tana kallon shi da sauri ya ƙarasa kusa da ita fuskar duk ta yi ja ta kumbura kamar wacce aka daka. Me wannan a jikinki? Tana sosa hannuwanta da fuska ta ce, ɗazu suka fito min, amma sai yanzu suke yi ƙaiƙayi. Kin taɓa ruwa tun da suka fito? Ta girgiza kai. Mayafin jikinta ta jefar ta fara nannaɗe hannun lokacin da ya susuce tana ta soshe-soshe saboda ƙaiƙayi yake mata. Sai yanzu da hawayenki ya taɓa su ne suka fara ƙaiƙayi. Ta ɗaga mai kai. Gefen gadon shi ta zauna shi kuma ya fara binciken cikin kayan shi. Yana tunanin yadda aka yi ta haɗu da itaciyar da ke sa irin wannan ƙaiƙayin. Bayan ya ɗauko ‘yar kwalbar magani ne ya ba ta sannan ya ce ta je ta shafa mai. Kafin ya buɗe ƙofa ya ji ana magana. Wurinta ya koma yana tsintar mayafinta da ɗankwalin da ta yar a ƙasa. Tafiya a halin yanzu da take ciki zai yi wuya sai ya karɓi kwalbar yana cewa kawo in shafa miki. Yana cikin shafa mata ne aka banko ƙofar ɗakin aka shigo. Da sauri ta lulluɓe fuskarta da mayafi shi kuma ya fuskanci Badar da ke huci kamar wani mayunwacin zaki. Yana zuwa gaban shi Badar ya zaro takobi kafin ya sara mai ya kare da nashi takobin. Furera ce ta shigo sumi-sumi tana ƙoƙarin kama Sailuba su fita. Badar na ganin haka ya kansa Sadauki ya tare shi yana nuna shi da takobin. A fusace Badar ya kai mai sara Sadaukin ya kauce. Take suka fara faɗa har suka fito waje suka zo tsakiyar fili.
Haidar ne ya yi nasarar raba su, dama can yana kallon komai. Tun shigarsu ɗakin labari ya iske shi. Kafin ya zo ya samu Badar a ƙofar ɗakin yana ma Furera tambayoyi, sai ya laɓe. Jira ya sai da Sailuba ta zo filin sannan ya fito kamar wani jarumi ya shiga tsakaninsu. Gimbiya, me ya haɗa ki da Sadauki da mijinki? Kuma me ya fito da amaryar yau? Yana fara magana ta duƙar da kanta. Ba ta yi tsammanin za a gane ta ba. La haula wala quwwata illa billah, Haidar ya ce yana girgiza kanshi. Nan da nan mutane suka taru a wajen. Tun yaushe kike satar jiki kina zuwa ganin Sadauki? A fusace Sadauki ya juyo ya kalli Haidar. Ba ruwanka a cikin maganar nan, zai fi in baka sa baki ba. Haidar ya yi mamakin yadda Sadauki ke yi mai magana da kai a ɗage. Don ka taso cikin fadar sarki kamar ɗansa, shi ne ka manta bambancinka da 'ya'yan sarki. Sadauki bai ɗauke idanun shi daga kan Haidar ba, duk da maganar ta soke shi sosai. Kai ba kowa ba ne face mayaƙi ɗan sarkin yaƙi, kar ka manta da matsayinka. Cikin ɗaga murya Haidar ya ce, Ka keɓe da matar aure an kama ka kuma kana yi ma mutane ɗaga kai. Sailuba ta fashe da kuka tana barin wajen a guje. Mutanen da suka taru a wajen suka fara kuskus. Irin kallon da Yarima Badar ya bi su da shi ya sa suka watse. Ku yi haƙuri ɗan uwa, wannan cin mutuncin ya yi yawa, daren farkon kuma sai da matarka ta biyo wani kwarto. Rai ɓace Badar ya ce, ku kai shi kurkuku yanzun nan. Sai ga dogarai sun fito daga lunguna cikin sauri za su cika aiki. A kan wane laifi dogarai suka tsaya ba su ƙarasa gare shi ba. Ba fargaba ya juya musu baya, ya fara tafiya. Cikin zafin nama Badar ya shaƙo shi cikin huci ya ce, Kada ka sake ka ƙara juya min baya. Ɓamɓare hannun Badar Sadauki ya sannan ya ce, Kai zan ce wa kar ka sake juya min baya. Rai a ɓace zuciya na ƙuna Badar ya nufi ɓangaren shi. Haidar na biye da shi yana iza wutar. Suna shiga ɓangaren Kamariya suka yi kicibis da sarki ya fito. Wa ya ɓata wa ango rai? Haidar bai ji daɗin haɗuwarsu da sarki ba. Don yadda Badar ke tafiya, ya san da ya ci nasarar raba Badar da Sailuba a yau ɗin nan. Ba za ka yarda da abin da wannan sadaukin ya iya yi ba a cikin masarautar nan ba. Haidar ya tsaya don ya riga da ya ja ra'ayin sarki. Badar sarki ya kira suna cikin shigar tafiya. Badar da har zuwa lokacin zuciyar shi tafasa take bai iya cewa komai ba sai cije haƙora da yake. A dudduƙe jakadiya ta ƙaraso kamar an koro ta. An yi kyan ɗan maciji a wurin Sailuba, dama barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Kamariya ta fito tana taku cikin isa kafin ta ƙarasa kusa da sarki. Ke jakadiya, sa'o'inki ne mu da za ki tsaya kina yin magana a jujjuye? Jakadiya ta zube a ƙasa tana cewa tuba nake sarauniya uwar gidan sarki. Ki gafarce ni, amma mummunan labari ne shi ya sa. Kamariya ta ce ina jin ki. Ta taɓa baki tana inda-inda. Abin ba daɗin ji, amarya Gimbiya Sailuba a ɗakin kwartonta Sadauki. A fusace sarki ya ce gyara lafazinki ko in sa a yi miki horo mai tsanani. Haidar ya ce gaskiyar kenan, Allah ya ja zamanin sarki. Badar da kanshi ya gansu. A fusace sarki ya nufi fada. Bai zauna ba ya cire babbar riga da alkyabba ya aje a gefe. Waziri Musa na shigowa ya ce a iso da Sadauki da Sailuba. Sailuba na jin bugun ƙofa jikinta ya fara kyarma ta hau shaƙuwar dole. Duka ahalin sarki suka taru a fada, daga kan sarauniya Kamariya da Hamida har zuwa kan Badar, Haidar, Asiya da Nadiya. Mamun ne kawai babu, sai waziri da jakadiya. Da Sailuba aka fara shigowa kuyangarta na biye da ita a baya. Tafiya take kamar ƙafafunta za su harɗe, tsabar tsoron da ya kama ta. Gwiwoyi ta kai ƙasa sannan ta ƙara jawo hular alkyabbarta ta rufe mata fuska. Sai wasa take da yatsunta don ta ɓoye ta ɓoye. Kamar ta saki fitsari da waziri ya yi magana, ashe har Sadauki ya shigo ba ta sani ba.
Waziri mai magana da yawun sarki ya ce, "An kama Sadauki Saifullahi da Gimbiya Sailuba a laifin aikata zina, gobe za a yi musu bulala 80-80." Jakadiya ta ce, "Ku yi godiya an muku hukunci mai sassauci." Sarauniya Kamariya ta ce, "Sarkin Kasmuru adali ne kuma mai rangwanta wa mutanensa ne. Sai dai ba abin da ɗana zai yi da mazinaciya kuma ɗiyar mazinaciya." Baki da idanu wangale Sailuba ta ɗago kanta ta dubi Kamariya. Abin da ta ce a kan mahaifiyarta ya ba ta ƙarfin gwiwar magana. "Ki faɗi duk abin da kika ga dama a kaina. Ki sa ɗanki ya sake ni ban damu ba, amma kada ki sake ki sake ambaton mahaifiyata, balle ki jingina mata wani mummunan kalma."